Kana sauraron littafin Jaruma Yazila kashi na 14 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a bayan da Jaruma Yazila ta yi barci har bata san kuma cewa har asuba ta yi ba. Lokacin da aka idar da sallah a masallacin, sarki ya waiga ko ina bai ga tsoho Kasim ba, sai jikinsa ya sake bashi lallai akwai wani ɓoyayyen al'amari a kansa. Don haka sarki na baro masallaci sai ya tura aka kira Dabira, ya ce da ita ta tafi zuwa ɗakin baƙo tsoho Kasim, ta faɗa ɗakin cikin himmace ta ga a halin da yake ciki, domin bai zo masallaci sallah asuba ba. Lallai akwai wani abu na ƙanhin gaskiya tare da lamarinsa, domin tun da ya shigo garin babu wanda ya ga yayi sallah. Ko da jin wannan batu sai Dabira ta tafi zuwa ɗakin tsoho Kasim a fusace, waɗansu dakaranta guda biyu na biye da ita, tana sanye da hularta ta ƙarfe. Da zuwan ta ƙofar ɗakin tsoho Kasim sai ta sa ƙafarta guda ta daki ƙofar, take ƙofar ta burma ciki ta faɗi ƙasa. Ƙarar dukan ƙofar na ne ya sa Yazila ta farka firgigit. Kafin ta yi wani yunƙuri sai kawai ta ga jaruma Dabira tare da dakarunta biyu tsaye a kanta riƙe da makamai. Ko da su Dabira suka yi arba da Yazila sai suka cika ɗan mamaki. Ga dai a gefe ɗaya kuma suka ga wannan tsofaffin kayan tsoho Kasim, ga layu da gurayen tsafi a kansu, sai al'amarin ya ɗaure musu kai. Nan fa Dabira ta ƙura Yazila ido tana tunanin a zuciyarta abin da ya faɗo mata a rai shine ta san fuskar Yazila tunda sun gwabza yaƙi ba sau ɗaya ba, amma bata taɓa yi mata kallon ƙurilla ba sai yau. Tabbas zai yanzu ta gane cewa abokiyar gabar ta ce ta yi ɓadda kama ta shigo birnin domin ta cutar da su. Amma kuma me yasa abokiyar gabar tata take kama da ita? Anya ko Yazila ba ita ce 'yar uwarta ba? Ai kuwa a bakin mai ita, ai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Bari na ji daga bakinta. Nan take Dabira ta dubi Yazila ta ce, wace ce ke, kuma me yasa kika batar da kamannin kika higo birnin mu? Ko da jin wannan tambaya sai Yazila ta buhe da dariya ta ce, ni ce jaruma Yazila, abokiyar gabarki, kuma na higo wannan birni naku ne domin kawai ne yaƙin ƙarshe da ke mu bambance tsakanin aya da tsakuwa. Da jan haka sai ita ma Dabira ta buhe da dariya, sannan ta haɗe rai ta ce, ke tsohuwar abokiyar gaba, ki sani cewa kin kawo kanki gidan mutuwa. Lallai ba za mu kashe ki ba da azaba ko taron dangi ba. Lallai ni da ke za mu raba rai ne a yau ɗin nan. A matsayin ki na mai laifi dole ne yanzu na sa a kama ki akai kurkuku a tsare ki. In ya so yau da farkon yammaci a fito da ke zuwa filin faɗa inda za mu fafata yaƙin ƙarshe ni da ke, inda za a rufe mu a cikin keji har sai ɗayanmu wanda duk ya rayu ya buɗe kejin ya fito. Ko da ban faɗa hakan sai Dabira ta dubi dakarunta da ke tare da ita ta ce da su su sa wa Yazila ankwa nan sannan su tafi da ita kurkuku. Bisa mamaki sai Dabira ta ga Yazila ta tsaya ƙyam, an sa mata ankwa a hannayenta da ƙafafunta ba tare da ta yi wani yunƙuri ba, sai murmushi kawai take har aka tusa ƙeyar ta gaba aka tafi da ita. Al'amarin da ya matuƙar jefa ta cikin tsananin mamaki kenan da wasuwasi, domin a sanin Dabira Yazila jaruma ce ta gaske, ko ita kanta bata isa ta sa mata ankwa ba cikin sauƙi, amma sai ga dakarunta sun sa mata ankwar sun tafi da ita. Abin da bata sani ba shine Yazila tana sana ta saki jiki aka kama ta saboda dalili uku. Dalili na farko shine tana son su fafata yaƙi domin Dabira ta cire mata wannan laya da ke wuyanta. Dalili na biyu shine tana son ta kai Dabira ƙas ta cire wannan hular ƙarfe ta kanta domin ta ga kamanninta. Dalili na uku shine ba ta son Dabira ta ce za ta bi ta su tafi zuwa birnin Kisra don ɗaukar fansa akan sarki Daksur, shi yasa ta ƙi gaya mata cewa ita ‘'yar uwarta ce ta jini. Bayan an tafi da Yazila zuwa kurkuku sai Dabira ta tattara waɗansu layu da guru na tsafi ta kunna musu wuta. Nan take suka ƙone ƙurmus suka zama toka. Har ta juya za ta fita daga cikin ɗakin sai ta ga jakar guzurin Yazila a rataye a jikin bango. Kai tsaye ta nufi inda jakar take za ta ɗauko ta duba abin da ke ciki, sai kawai ta ji an kira suna. Tana waiguwa sai ta ga ahe sarki Raihan ne a tsaye da kansa. Sarki Raihan ya dube ta fuskarsa babu walwala ya ce, yanzu kin daina fushi da mu, za ki iya sauraron bayanin da zan yi miki. Ko da haka sai idanun Dabira suka ciko da ƙwalla ta ce, ka gafarce ni ya kai abbana, ka yi sani cewa ni ma na yi nadamar nuna muku fushina, ina fatan za ku gafarce ni. Ko da jin wannan batu sai sarki Raihan ya yi murmushi ya ce, babu komai ya ke ata, yanzu dai ki zo mu je fada, akwai wani gagarumin abu da ya taso wanda za mu zauna mu tattauna tare da sauran 'yan majalisa ta. Hukuncin da kika yanke yanzu akan wannan abokiyar gaba ta mu da ta so ta yaudare mu ya yi kyau. Ko da jan haka sai Dabira ta wajen sarki Raihan ta riƙe hannunsa suka jera suka fice daga cikin ɗakin. Ya zama na cewa gaba ɗaya ta manta da batun wannan jaka ta Yazila.
Ita dai wannan jaka babu komai a cikin ta face waɗansu kayayyakin tarihi waɗanda da zarar Humaira ta yi arba za ta shaida su, domin kaya ne na 'yar uwarta Nuzaira wanda a yanzu haka tana da irinsu a ajiye, kuma kullum sai ta kalle su don tunawa da 'yar uwar tata. Banda waɗanda kayan tarihi kuma akwai rigar da aka sa wa Yazila a ran da aka haife ta, kuma Dabira ma tana da irin wannan rigar wacce har yanzu Humaira na nan da ita a ajiye don tarihi. Dabira ta sha ganin Humaira tana ɗauko rigar tana kallonta kawai har tana ƙwalla, amma duk sa'ad da ta tambaye ta dalili sai ta ce da ita kawai ta tuno wahalar da ta sha ne a lokacin da ta sami cikinta sa'ad da ta haife ta. Lokacin da Sarki Raihan da Jaruma Dabira suka iso fada, sai suka iske gaba ɗayan 'yan majalisar a zaune suna jiran ƙarasowarsu. Al'amarin da ya razana Dabira kenan, domin ta san cewa duk sa'ad da ta ga 'yan majalisa sun yi irin wannan taro ya zama na cewa kowa ya zo, to lallai akwai wani abu gagarumin al'amari da ya taso, ko dai annoba ta ɓarko kuma yaƙi za a yi. Da shigowar Dabira da sarkin cikin fadar sai suka je suka zauna inda suka saba zama. Zaman su ke da wuya sai waziri Sarki Raihan ya gyara murya sannan ya ce, ya ku 'yan majalisar wannan birni namu mai albarka, da yawa daga cikin ku sun san dalilin taruwar mu a nan. Ga waɗanda ba su sani ba yanzu sai su sani, wannan al'amari ba komai ba ne face a yau ɗin nan kimanin sa'a ɗaya da ta shuɗe mun samu rahoton cewar abokan gabar mutanen birnin Kisra sun taho da zugarsu sama da dakaru miliyan 450 domin su yaƙe mu. Wannan zuga ta haɗa da dakarun gudunmawa daga sauran ƙasashen kafirai na wannan nahiya, kuma sun taho da alwahin cewa wannan karo a ɗan za a hekara ana wannan yaƙi ba za su janye ba har sai sun tabbatar da cewa sun baje birnin namu, sun kashe mazajenmu, sun kama matayenmu da yaranmu a matsayin bayi, sun kwashe dukkan dukiyoyinmu. Ku sani cewa adadin waɗannan dakarun abokan gaba ya ninka namu sau 10, wato gaba ɗayan ba mu wuce kaso 1 ba a cikin kaso 10 su ba. Yanzu menene abin yi? Tabbas idan muka ce za mu fita mu taru waɗannan abokan gaba za su iya murƙushe mu a cikin daƙiƙa kaɗan. Sa'ad da waziri ya zo na a jawabin sai jaruma Dabira ta miƙe tsaye zumbur a fusace kuma ta zare takobinta a lokacin da jikinta ya kama tsuma. Cikin fushi ta dubi waziri ta ce, ya kai waziri, ka yi sani cewa ba mu da wani ƙarfin da wanda ya wuce ƙarfin Allah. Ka tuna cewa ba yau ne karo na farko da muke fita yaƙi da abokan gaba da kuma ya zama na sun fi mu yawa ba, amma sai ka ga mun yi ragar da su ko kuma mu samu nasara a kansu. Duk bawan da ya yarda da Allah kuma ya sallama al'amuransa a gare shi, tabbas Allah zai iya masa abin da ya gagare shi. Ina tabbatar muku da cewa ko da abokan gaba yawansu ya kai cikin duniyar nan gaba ɗaya, idan ni kaɗai ce na rage musulma a wannan birni, na rantse da girman Allah sai na fita na yaƙe su don kare martabar addinin musulunci. Don haka, ko da kuwa za su yi gutsun-gutsun da sassan jikina, na sani nan da gobe waɗannan abokan gaba za su iso ƙofar birninmu. Don haka zan jagoranci dakarunmu mu fita mu yaƙe su. Wanda duk yake ganin zai bi bayana ya bi, wanda ba zai bi ba ya yi zamansa. Ko da Dabira ta zo nan a zancen sai Sarki Raihan ya zare takwabinsa ya ce, ina bayan ki yake ‘yata, lallai da ni za a yi wannan yaƙi gobe. Ko da ganin haka sai fiye da rabin 'yan majalisar ma suka yi abin da Sarki Raihan ya yi. Ƙalilan ne daga cikinsu ba su yi haka ba domin sun gama tsorata da wannan yaƙi da za a yi, kuma imaninsu ya raunata. Wannan shine abin da ya faru a fadar Sarki Raihan bayan an majalisar ƙasar sun yi taro na musamman. Al'amarin jaruma Azila kuwa lokacin da aka kai ta kurkuku a kulle sai ko kaɗan ba ta damu ba, face kawai tana zumuɗin yamma ta yi a fito da ita a kai ta filin faɗa inda za su yi yaƙin keji ita da jaruma Dabira. Har rana ta take Zila ta kasa zaune a cikin kurkukun. A lokacin ne aka kawo mata abincin rana, ko kallon abincin bata yi ba bare ma ta ci. Ai kuwa bayan idar da sallar la'asar da kimanin rabin sa'a sai aka buɗe ƙofar kurkukun aka ta sake Zila zuwa fada. Tana tafe tana jan sarƙar da aka ɗaure ƙafafunta da hannayenta, dakaru na biye da ita. Lokacin da aka iso filin fadar da jaruma Zila sai ta ga filin fadar ta cika makil da jama'a fiye da kullum, har ma mutane sun rasa inda za su tsaitsaya sai akan katangu. A tsakiyar fadar kuwa an ajiye wannan ƙaton keji ƙarfe mai tsawo da faɗi wanda aka yi masa 'yar ƙaramar ƙofa ta shiga. A can gefe ɗaya kuwa Sarki Raihan ne da 'yan majalisarsa a zaune, kuma dab da shi jaruma Dabira ce a tsaye cikin gagarumar shigar yaƙi, fuskarta a rufe cikin hular ƙarfe kamar kullum. Ko da aka ga an zo da Yazila sai aka yi sauri aka buɗe ƙofar wannan keji. Cikin hanzari aka kwance wa Yazila sarƙoƙin da ke hannayenta da ƙafafunta, aka ba ta takobi sannan aka ingiza ta zuwa cikin kejin. Nan take jaruma Dabira ma ta baro inda su sarki suke ta nufi inda kejin yake. Ko daga nan haka sai fadar ta ruɗe da kabbara, aka rinƙa yi wa Dabira jinjina har ta shiga cikin kejin aka rufe ƙofar kejin.
A sannan ne aka yi tsir a fadar gaba ɗaya, tamkar mutuwa ta gifta. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin jaruma Dabira da jaruma Yazila. Kaico, jaruma Dabira ta dubi Yazila cikin murmushi ta ce, yau mun haɗu a inda babu damar gudu kuma babu yankewar yaƙi face ɗayanmu ya sami nasara akan ɗaya. Ina so ki sani cewa tuni na ƙona gaba ɗayan layoyinki da gurayenki na tsafi, yanzu da me kuma za ki dogaro? Ko da jin wannan tambaya sai jaruma Yazila ta bushe da dariya ta ce, ke yarinya, ai kin kashe maciji ne baki sare kansa ba. Kin ga wannan laya da ke wuyana? Wani malamin ma'abocin addinin ku ne ya bani ita bayan an bashi dukiya mai tsananin yawa, kuma ya tabbatar mini da cewa in dai ina tare da ita babu wani mahaluki da ya isa ya samu nasarar a kaina. Ko da jin haka sai Dabira ta fusa ta zare takobinta ta afka Yazila, suka rugunsume da azababban bakin artabu. Kwaico, bakin artabu wanda ya dugunzuma hankalin kowa a wajen, domin su biyun babu wanda ke da alamun samun nasara akan abokin gwaminsa. Mai sauraro, waye zai samu nasarar wannan gagarumar haɗuwa da aka yi? Shin Dabira za ta cire layar wuyan Yazila, ita kuma ta cire hular kanta? Idan sun sami nasarar hakan, me zai faru? Yaushe za a kwafsa yaƙi tsakanin rundunar birnin Kisra da rundunar birnin Misra? A wani hali Humaira mahaifiyar Dabira take ciki? Shin Dabira da Yazila suna gano cewa su 'yan uwan juna ne? Idan sun gano, za su je ɗaukar fansa a birnin Kisra akan Sarki Daksur? Mai sauraro, mu haɗu a littafi mai suna Baƙin Artabu domin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.